Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutanen gidan nan, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka. Muna gaishe da kowa da kowa tun daga farkon lamba har tsakiyar lamba har ƙarshen lamba. Muna miƙo gaisuwa mai tarin albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lil fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasir haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. To dama shi wannan gida na Baduhu da Sagau Saɓani, muna jira ne mu ji dokokin gidansa. To ga abin da ya shafi layin duk kaidin mutum sai dai ya barka, ana kiransa zaburo ka faɗi, kaifi, tsini, duk wani irin makami da ka sani, kuma duk sharrin mutum, duk kaidinsa, in Allah ya soya da inda ka rubuta sirrin nan a daidai, to bijahi sayyidi sadati za a dace, alfarmar annabi da alkur'ani mai girma. Ana ɗaukar farar takarda a rubuta li'ilafi kafa 12 ranar Ladi, amma ake farawa ranar Laraba ka gama. Guda 12 zaka, kafa 12 zaka rubuta a jikin takarda li'ilafi. In ka rubuta kafa 12 a jikin takarda guda ɗaya, to ta ka gama da wannan, sai ka ƙara ɗaukowa wata ma ka rubuta guda 12, sai ka ƙara ɗaukowa wata ma ka rubuta guda 12, sai ka rubuta guda 12 sau 12. Kan Laraba ake so ka gama, sai ka kai wa baduku ya rufe maka su. Bulaguro, taro, menene, in ma haka zaka bar su dai suna kana yawo da su, shawara ta rage gare ka. Amma wannan bijayi sayyidu sadati, duk kaidin mutum, duk abin da zai yi, kai ko mai iska ne ya ɗauki wuƙa ya tara layi ya ce kowa ya buga wannan wuƙar, to ina mai tabbatar muku insha Allahu in ya ganka zai faɗi. Wannan shine, balle kuma mutum ya ɗauko makami ya yi kanka. Wannan mujarrabin ne, yanzu haka ɗin nan ma ni na haɗa nawa ma, ina ga na daɗe da haɗa su.